Ba wanda ya taɓa min wata magana ko ga dalilin dakatarwa. Kuma abin da ya bani dariya, ko in ce ban mamaki, shi ne mutumin da yake Jos, kuma wannan wajen inda suka dakatar da fim ɗin nan, kamar sunan wajen da na sani shine Kano State Censors Board. To kin ga aka ce State Censors Board, ana nufin abu ne na jiha. To amma ba a ce abu ne na federal government, zan iya cewa ya danganci Jos. Artist na yan Jos ne, ni dan Jos ne, a Jos ne shooting fim dina. Ban ga dalilin da abin da aka yi a Jos zai danganci Kano ba. Ina fata kin fahimta. Kuma ni fim dina a YouTube na sake shi. Bayan YouTube da na sake, DSTV na siyar ma da fim. So ba in je Kano na sake fim ba, ba a Kano na shooting fim ba. Artist ɗin Kano, idan mutum 100 ne a fim ɗin, bai fi artist ɗin Kano mutum biyu ba ne ko uku, da Malam Inuwa da Tahir Fagge, in ba zan iya manta ba, su kaɗai ne yan Kano. To menene haɗin fim ɗin da Kano? Shine ban sani ba. To yanzu misali, yanzu kawai ana da doka a Nijar an ce kar a yi fim, kawai sai kai ka je na kai fim ɗinka a Najeriya, sai a zo a kama ka. Jos aka ce ba. Jos kuma tana da gwamnanta, Kano tana da gwamnanta, kai Lagos na da gwamnanta. Yanzu ni musulmi ne cikakke. Yanzu idan ba na duba daraja ta iyayena ko ta addini na, ina kiyaye abin da Allah zai tsaye da ni. Kowane idan na yaɗa baɗala, kowane irin fim na yi, ni musulmi ne, iyayena ba su min tarbiyyar da zan yi ƙoƙarin ɓata wani ba. To ni ban san me dalilin da yasa ba, amma ni da a ce muƙaddara sun neme ni, ko da sun turo min cewa in zo mana, ko kuma in ci waya da ni, ya aka kai kaza kai kaza, in har kuskure ne a cikin fim din, ni na yi imani.
A ranar Lahadin da ta gabata ne hukumar tace fina-finai ta fitar da wata sanarwa da ta dakatar da nuna wasu fina-finai da ake haskawa a kafar YouTube da gidajen talabijin. Hukumar ta ce fina-finan sun karya wasu ka'idoji da ya kamata su cika da kuma rashin samun izini daga hukumar. Malam Abba El Mustapha shine shugaban hukumar, ya yi ƙarin haske kan dakatarwar tare da bayyana irin iko da hukumar ke da shi kan irin fina-finan.
Wannan hukuma tana da hurumi akan kowane irin fim wanda mai ruwa da tsaki, ko in ce stakeholder ɗinta ya yi, to kafin ya kai shi ga duk wata kafa da ake sayan fim ko ake kallon fim, to sai ya kawo shi hukuma mun tace shi. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ba ta da hurumi da YouTube, amma tana da hurumi akan 'ya'yanta. Kuma ga duk wanda ya ɗora fim, kada ya ɗora shi, ko kuma kada ya releasing fim, ko ya kai shi gidan talabijin, ko ya kai shi wata manhaja, ko duk inda kake tunani kamar kasuwa, sai an tace wannan fim ɗin. A nan muke da hurumi. So kaga muna da hurumi akan duk abin da za a je a ɗora shi a YouTube ne, a'a a gidan talabijin ne, a'a a sinima ne, duk inda ka sani na kasuwar fim muna da hurumi a wannan gurin. Cewa aka yi dokar tamu cewa ta yi before kai releasing ɗin wani content ɗinka, ka kawo shi domin a yi sansarin ɗinsa. Haka dokar ta ce. Fina-finai da muka lissafo na cewar a dakata da ɗora su, laifin da suka yi shine ba mu tace shi ba. Babu wanda muka tace, kuma mun yi kira iya kira na ganin cewar su zo a dinga tace waɗannan fina-finan kafin a kai su ga duk inda za a je a ɗora su ko kuma a haska su. Abin ya ci tura.
To sai dai masu shirya fina-finan da hukuncin ya shafa sun ce ba su da wata masaniya kan wata doka da suka karya a fina-finansu, kamar yadda Abdul Ahmad, wanda aka fi sani da Mai Kwashewa, ya shaida.
Shi idan aka ce ma doka kuma kaga an sanar, farko ba za ka ce komai ba sai ka tuntuɓi hukuman ka ji akan menene aka sanar da wannan doka, saboda abu ne kana zaune shi ka ji sa kawai daga sama, ba aika muku da takarda ko kuma an sanar da ku akan wasu ka'idoji da kuke karyawa ba. Ni da na ga wannan, gaskiya da farko abin da na fara yi shine na tuntuɓi ragowar yan uwana producers da fina-finansu yake ciki. Na ce ba zama za mu yi ko mu ta surutu ko kuma abin ya zama hayaniya ba. Abin da yake da akwai shine mu je hukumar nan, mu zauna da hukuma, mu ji dalilin da yasa suka yi wannan abu. Idan abu ne da za a tattauna a gyara a take, sai mu tattauna, sai mu gyara, a samu fahimtar juna. Idan kuma abu ne da muka ga wanda bai zai yiwu ba, to sai mu sako kungiyoyi da iyayen Kannywood, wanda ina gani idan muka haka za a samu fahimtar juna. So ba abu ba ne na cece kuce ko na ɗaga murya.
Sai dai masana a fannin dokokin ƙasa irin su Barista Muhammad Inuwa Suleiman na ganin cewar hukumar tana da hurumin dakatar da kowane fim muddin a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood aka yi shi.
Wannan abu ne mai kyau, fina-finai da ake sakin su ko suna da hurumi akan dakatar da wani fina-finai da ake saki a social media. Abinda tun farko zamu kalla shine, ka san akwai abubuwa da mutane ba za su iya gane shi ba sai an wayar musu da shi. Magana ake ta cewa an ba su dama na duk wani fim da zai fita sai ya nemi sahalewar wannan hukuma, tunda dai duk wani fim da zai fita yana fita ne da sunan Kannywood. Ita kuma Kannywood tana ƙarƙashin ainihin wannan hukumar, tunda daga cikin ƙarƙashin birnin Kano ake fitar da duk waɗannan al'amura. Kafin a je a ɗora su a social media ɗin, a uploading ɗinsu su baza duniya, a yana mai tabbatar maka dai da sunan Kannywood suka fita, kuma sai an tace sun suke fita. To a nan hukumar take taka rawar gani, ko kuma ce za ta yi aikinta kan ma fim ɗin ya fita a ɗora shi a social media, ya shiga cikin wannan matatar ta ita wannan hukumar ko bai shiga ba? Shin an tace? Shin an duba halaccinsa da ingancinsa, ya yi daidai da al'ada ko da addinin mu? Shin waɗannan abubuwan an bi wannan routine process ɗin ko ba abu ba? Tun daga nan yau ko a social media za a hango wani fim yana fita yana yawo da sunan Kannywood, ma dama cewa ya saba ko bai bi dukkanin ka'idojin da hukumar ta shimfiɗa ba, kuma bai bi dukkanin ainihin abin da ake so ya yi ba domin bin dokar wannan hukumar, to labudda babu wata makawa da za a ce bai saba hukuma ba, kuma hukumar tana da hurumi ta ɗau mataki a kai.
Al'umma dai na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomin da abin ya shafa wajen kawo gyara kan fina-finan da ake yi a masana'antar fina-finan Hausa. Samira Sa'ad.